عليهم حفيظا. إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannena da shugabanninmu manya-manya da masu bi musu da masu bi musu na ƙasa baki ɗaya da na addini, ina karanta mana gaisuwa ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddarce ni da sake dawowa cikin garin Argungu. Kuma wallahi da an sani ba don in gaisa da mutane ba, bai dace a ce na yi wa'azi Argungu ba. Na farko dai ni ɗan Argungu ne. Na biyu ina fama da mura. Na biyu akwai bakunci. Na huɗu ga masu wa'azi nan da yawa. Ina ganin wannan ma ya isa ya zama uzuri, ba sai na hau ba, amma tun da an sani zan ɗan samu ɗan abin da zan faɗi cikin ɗan abin da nake ɗauke da shi wanda malamai suka koya mini. Malaman da suka gabata mana da nasihohi, ina roƙonka Allah subhanahu wata'ala ka gafarta musu, ka gafarta ma iyayensu, ka gafarta ma mu da mun ka saurare su, ka taimake mu ka karɓan muna abin da suka roƙe ka, ka biya mana shi. Ka taimake mu ya Allah, ka kare mu ga abin da suka roƙe ka, kare mu gare shi. Ƙasar mu ka kyautata mana ita ya Allah. Amma ni ɗan jan hankali na da nake son in ya ku jama'a, a yi haƙuri. Matsalolin da ke fuskanta al'ummar musulmi yau, matsala ce guda rak, rashin sanin ubangijinsu. Wallahi shine matsalar Filistina kenan, matsalar Najeriya kenan, matsalar kowace al'umma kenan. Wannan addinin Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin taimakon masu riko da shi muddin sun san Allah, sun yarda da shi, za su yi ƙoƙari su bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah zai taimaka. Amma yanzu ku dubi yadda halin mu yake. Mu yi wa'azi, mu yi wa'azi, mu yi wa'azi, muna tashi abu ya koma. Ɗan rashin lahiya kaɗan ka ji mutum ya ce maye. Ɗan mai matsala kaɗan, rashin arziki. Kujeran Makka in ta kuce mu wani sai ya samu matsala. Ko da malami ne mai wa'azi. Matsaloli ne ga sunan. Don haka ya ku jama'a, wallahi, wallahi, wallahi magani wanda ya kamata mu sha shine mu dawo ga Allah subhanahu wata'ala. Mun yi nisa, wai yau har ya zan gardama ake yi tsakanin al'ummar musulmi, wani ya ce Allah na sama, wani ya ce a'a ba a cewa hakan, wani ma ya ce duk wanda ya ce Allah na sama ya kafirta, kuma ya san Allah ya ce haka. Ya sani, ya karanci Alkur'ani ya sauka, ya karanta wurin da Larabci da Hausa ne ya butulce. Wai har ya kai yanzu Najeriya, wai babu dama a ce Allah na da hannu, kuma Allah ya ce yana da hannu a cikin Alkur'ani.
Amma akan shi ne muke ta gardama da junanmu, wani ya kafirta wani, wani ya tsine mu wani albarka, wani ya yi menene. Wai yau mun kai inda wai saboda lalaci, wai mu yanzu a nan Najeriya, wai rashin sanin Allah ya sa har mutum na iya zuwa a haɗa kai a sace hakimin garinsu, wai sai an je wani gari an ba da kuɗi. Hakimi, uba huɗu gare ka, uban cikinka, uban matarka, hakiminka, malaminka, haka malamanmu na zaure suke faɗi. To mutumin da ya sace hakimin shi, wa zai bari? Wai yau saboda rikicinmu mu, wai har mun kai a'a, in kana wa'azi in dai ba cin mutunci zaka yi ba, bai da daɗi. Haba jama'a, ya kamata mu gyara, mu dawo mu yi karatu, mu san abin da muke ciki, mu gyara inda muke da gyara, inda kuma muka yi rafkanwa mu yi sujuda qabliya ko ba'diya. Wallahi ni abin da zan iya faɗi kenan na cewa don mu je mu dubi kawunan. Wallahi akwai gyara wajen aƙidunmu. Karatunmu na abin da ya shahi sanin tauhidin Allah ya yi muna ƙaranci. Kuma wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wallahi tallahi ba aza ta ba sai don gyaran imanin mutane. Kuma haka a Sheikh Usman ya ambata cikin Bayanul Bid'a Shaytaniyya, cikin wasiyoyin da ya ƙarshe, ka duba ko ƙarshen Ihya Sunna, ya ce i'lamukum bi anna jami'a fununil ilmi mawjudatun 'inda al-ulama. Ina son in sanar da ku cewa dukkanin fannoni na ilimi samammu ne wajen malamai, lakinil mafqudu ko lakinnal mafquda, sai dai abin da aka rasa fi hadhihi al-azmina, cikin wayannan zamuna, ilmu sunan, ilimin sunna. Idan an ce sunna, kada ka yi tsammanin sunna kurkurar baki ko shakarwa ko shacewa. Idan an ce sunna, littafan aqida ake nufi. As-sunna ta Barbahari, as-sunna ta al-Imam Ahmad ibn Hanbali, sarihu sunna, ga sunan sunna, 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 shine littattafan magabata. Da an yi magana sunna sai mutum ya tsammanin ko gemu da yake ne ya ɓaci gemu. A'a, sunna ita ce sanin Allah subhanahu wata'ala, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin abin da zaka bauta wa Allah subhanahu wata'ala da shi, shi ake buƙata. Wannan shine aikin wannan ƙungiya. Wallahi tallahi ba aza ƙungiyar Izala ba sai don gyaran imani. Ya ku yan Izala, ku gode wa Allah, ku ci gaba da yin aiki na karantar da mutane sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah zai kawo mana gyara. Mu san ubangijinmu, mu san annabin da Allah ya aiko muna, mu san addinin da Allah ya aiko muna, mu san yadda za mu bauta ma Allah. Idan muna da shugaba, shugaban ma yaya za mu yi da shi? Ba an tanadi shugaba ba ne don ci mai mutunci, an tanadi shugaba ne don girmama shi, don kimanta shi, kamar yadda shi kuma da aka shugabantar, an shugabantar da shi ne ga al'umma domin ya zama masu yi musu hidima, mai kula da sha'aninsu. In sun yi tsuwa ya ce me ya faru. Ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda mai daliya yake cewa: fal mulku wal malakutu qabdatuhu wa ma tanfuz mashi'atuhu bihi lam yurdadi ma lam yusahhilhu falaysa bisahilin abadan wa laysa lilaylihi min mujidi. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh a Dr. Abubakar Saminaka, Allah ya saka da.